Manzon Allah bai cancanci a bauta masa ba. Manzon Allah bai kai a bauta masa ba. Babu abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai iya biya na bukatunmu. Ba komai a hannun manzon Allah. Manzon Allah ya rasa abin da zai bashi. Idan manzon Allah yana bayarwa, sai shugaban fim. Shugabancin fim. Manzon Allah ne ya bada shugabancin fasikanci. Manzon Allah ne ya bada shugabancin wannan iskanci. Waɗannan la'antattu, tsinannu, fasikai cikin al'umma, 'yan fim. Babu wasu fasikai a faɗin Najeriya waɗanda Allah ya ɗebe wa albarka irin 'yan fim. Su ne, shi ne da Ali Nuhu ya samu shugabancinsu, shi ne wai manzon Allah ne ya bashi. Wannan magana da suka faɗa cewa ana iya roƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a bar Allah, ana iya roƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama biyan buƙatu kama yanda ake roƙon Allah. Wannan magana da suka faɗa gaskiya ne. Abin da zai tabbatar da cewa gaskiya ne, ga wani ɗan wasan kwaikwayo, ga wani ɗan wasan kwaikwayo ya fito ya rera irin wannan waƙa ta shirka ta roƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma gashi yanzu ya samu ɗaukaka a harkarsa ta wasan kwaikwayo. Gashi ya samu ci gaba a harkarsa ta wasan kwaikwayo, ya samu ɗaukaka, an bashi matsayi a matakin Najeriya. To da haka wannan yake nuna cewa abin da suka faɗa na cewa yanda ake roƙon Allah biyan buƙatu, shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana iya roƙonsa daidai da Allah, wannan abu da suka faɗa gaskiya ne, domin yanzu Ali Nuhu ya zama shine shugaban 'yan wasan kwaikwayo na Najeriya. To kaga wannan ya nuna cewa waccan shirka da yayi daidai ne, roƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya koma bayan Allah daidai ne, tunda gashi an yi nasara, gashi an yi nasara har ya zama shugaban 'yan wasan kwaikwayo na Najeriya. To jama'a, bari ku ji waƙar daga bakin shi ɗan gidan Rasul Jarima, daga baya kuma sai ku ji amsoshin da za mu bayar akan wannan insha Allah ta'ala.
Ana gane wannan? Ba wai mu bigaddin nazar an ba rawar haka. Akwai wani abu mamaki. Ba rawar haka. Wannan zan yi a ƙarshe ne.
Jama'a, ai kun tuna wacan shekarar barawar haka, haka ne, wato azumin da ya wuce kenan. A azumin da ya wuce an yi wata waƙa, wani mawaƙi ya rera waƙa, "Wa zai baka bayan annabi, wa zai baka bayan annabi?" Yayi wannan waƙa, shi kuma ɗan wasan kwaikwayo Ali Nuhu ya zo ya rera ita wannan waƙa, ya sake yaɗa ta cikin al'umma. To sai aka faɗakar da shi wannan ɗan wasan kwaikwayo wanda ake kira da suna Ali Nuhu. Sai aka faɗakar da shi, malamai suka fito suka ja hankalinsa cewa wannan waƙa da yake yaɗawa da sunan waƙa ce ta yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba haka ba ne. Wannan waƙa ba yabon manzon Allah ne a cikin ta ba, shirka ne da kafirci. Ridda ne daga addinin musulunci da ƙaryata abin da manzon Allah ya zo da shi. Duk wanda ya ce wa zai baka bayan annabi, to ya ƙaryata annabi, ya rusa addinin annabi sallallahu alaihi wasallama. To malamai, Allah ya saka musu da alkhairi, suka yi ta faɗakar da shi wannan ɗan wasan kwaikwayo, domin an san dama ɗan wasan kwaikwayo ne, bai da alaka da addini, bai da alaka da ilimin addini. To da haka a matsayinsa na musulmi, tunda wasan kwaikwayo bai kafurta shi ba, ba a kallonsa a matsayin arne, to sai ake faɗakar da shi cewa wannan waƙa da kake yaɗawa, wa zai baka bayan annabi, shirka ne, kafirci, ka rusa addinin annabi, ka rusa annabi. Wannan waƙar taka rusa annabi ne, rusa musulunci ne. Da haka wannan waƙa a daina yaɗa ta, a faɗakar da al'umma shirka ne, Allah kaɗai ake roƙo biyan buƙatu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai kai ba kuma bai cancanci a kira shi ko ba bayan Allah ba. Ba wanda ya kai wannan matsayi ya cancanci a bauta masa sai Allah. La ilaha illallah. Babu abun bauta bisa ga gaskiya da cancanta sai Allah kaɗai. Manzon Allah bai cancanci a bauta masa ba. Manzon Allah bai kai a bauta masa ba. Idan ka bauta masa, ka rusa manzon Allah, ka rusa addinin manzon Allah. Domin abin da manzon Allah ya gina shine la ilaha illallah. Ba wanda ya cancanci a bauta masa sai Allah. Ka ji aqidar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi yaki akan ta Har aka zubar da jininsa, aka karya masa haƙori, aka nutsa ƙarfe a cikin ƙoƙon kansa. Manzo Allah ya yi yaƙi, ya yi gwagwarmaya tsawon rayuwarsa don ya tabbatar da cewa babu mai bayarwa sai Allah. Babu wanda za a roƙa biyan buƙata sai Allah. Manzo Allah ya gama rayuwarsa don ya tabbatar wa duniya cewa zalika bi anna Allah huwal haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwal batilu. Ya gama rayuwarsa don ya tabbatar mana cewa innal ladzina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum fad'uhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Ina ba da muna fahimta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gama rayuwarsa yana karantar da mu tauhidi. Dan haka kai dan wasan kwaikwayo Ali Nuhu, malamai suna jan hankalinka, wannan waƙar da kaje kana yaɗawa shirka ne, kafirci, ka daina. To bayan wannan abu ya wuce, yau muna zancen muna neman shekara ɗaya cikakkiya kenan, 'yan kwanaki ne suka rage. To sai aka ce shi wannan Ali Nuhu an ba shi matsayi a harkar fim, an ba shi matsayi a harkarsa ta wasan kwaikwayo. To sai ɗan gidan Ra'asul Jarima, sai ɗan gidan Ra'asul Jarima ya fito yana cewa wannan matsayi da aka bawa Ali Nuhu a harkar wasan kwaikwayo yana nuna cewa abin da ya yi na roƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama biyan bukatu koma bayan Allah daidai ne, domin gashi har ya samu ci gaba, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi ɗin, manzon Allah ya bashi ci gaba a harkarsa ta wasan kwaikwayo, har ya zama shine shugaba ko sakatare ko wani abu a harkar. Bari ku ji.
Ƙarshe an samu wani wanda yake sana'a, ina shi ma sana'a shi ne na Hausa ko ya fito ya ce wai wa zai ba ni baya, ina jin kusa da azumi ne ko haka ne an yi ko wai ba.
Eh, an yi haka, haka ne. Ɗan gidan Rasul Jarima yana tambayar mu, kun gan shi ɗan gidan Rasul Jarima ne, yana tambayar mu, ya ce wai bara an samu wani ɗan wasan kwaikwayo ya ce wa zai baka bayan annabi. Eh, an yi haka, ɗan gidan Rasul Jarima, mu je sai me?
Ina jin ana ce masa Aliyu.
Eh ƙwarai, Ali Nuhu, mu je.
Ya fito ce wa zai bani bayan annabi, wa zai bani bayan annabi na bada wannan suka masa ca.
Kaji aka yi masa ca, wato kuskure ne. Abinda malamai suka gaya masa na cewa ya daina wannan roƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama koma bayan Allah, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahadan, fala tad'u ma'allahi ahadan. Wannan faɗakarwa da malamai suka yi wa Ali Nuhu lokacin da ya hau kan wannan waƙa yana yaɗa ta a cikin al'umma, ɗan gidan Rasul Jarima yana cewa wai aka yi masa ca, wato abin da malamai suka faɗa ba daidai ba ne. Ayoyin duk da malamai suka ja, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahadan, duk ba daidai ba ne kenan. Duk abin da aka karanto, wato wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi ibadatihim kafirin. Duk wata aya da take cikin Alƙur'ani malamai sun jawo ta, matuƙar tana nuna cewa roƙon biyan buƙatu ibada ce kuma haƙƙi ne na Allah shi kaɗai. To amma ɗan gidan Rasul Jarima ya ce aka yi masa ca, wato aka yi wa Ali Nuhu ca, wato ba daidai ba ne abin da aka gaya wa Ali Nuhu na cewa ya daina roƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah kaɗai ake roƙo biyan buƙata, in ji ɗan gidan Rasul Jarima. Bari ku ji.
Masu inkari. Ko Allah zai baka sai ta hanyar annabi yake bada, sai ya baka albarka annabi. Ana ganewa da ya cewa zai baka bayan annabi, maimaita abin da sahabbai suka faɗa ne. Sun nemi ruwa a Madina, sun san Allah ke ruwa ba annabi. Amma balarabin nan da ya waƙa zuwa ne ce fa laysa lana illa ilayka firaruna wa laysa firarun nasi illa ila rusul. Ya sallah ba illa mu gudu.
To kun ji, ya ce eh, sun yadda cewa Allah yake bayarwa, amma Ta hanyar annabi Allah yake bayarwa. To kaga wannan ma ƙaryata Alƙur'ani ne, wannan ma rusa ayoyin Alƙur'ani ne. Sannan kuma kana kwaɗo, kana cakuɗa al'amura tsakanin abin da ake yi lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake raye na roƙonsa addu'a, da kuma abin da mushrikai suke yi na roƙonsa yanzu bayan mutuwarsa koma bayan Allah. Bari bambance maka tsakanin abubuwan guda biyu. Allah subhanahu wata'ala ya ce wallazina yad'una min dunillahi la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun. Sai Allah ya ce amwatun ghairu ahya wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Sai Allah ya ce ilahukum ilahun wahid. Bari koma ma. Allah ya ce wallazina yad'una min dunillahi. Allah ya ce waɗannan waɗanda ake kira koma bayan Allah, la yakhluquna shay'an, ba sa iya halittar komai, wa hum yukhlaquna, su ne Allah ya halitta, su aka halitta ba su suka yi halitta ba. Sai Allah ya ce amwatun ghairu ahya, saboda a nuna maka cewa yaushe ne kiran wani koma bayan Allah yake zama shirka? Lokacin da ya riga ya mutu ya koma ga Allah. Ba yana raye ina ganin sa yana gani na in ce malam ai mun addu'a ba, wannan ba shirka ba ne, wannan ba shirka ba ne, wannan tawassuli ne kuma mashru'i. At-tawassulu bi du'a'i salihin aw al-anbiya aw al-mursalin, ayi tawassuli da addu'ar bayin Allah na gari, ko ayi tawassuli da addu'ar annabawa, ko ayi tawassuli da addu'ar manzanni. Wannan ya tabbata kama yadda ka faɗa, balaraban ƙauye ya zo har masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Anas ibn Malik cikin Bukhari da Sunan Abi Dawud da sauran littattafai. Balaraban ƙauye ya shiga ya ce ya Rasulullah, ud'u Allah an yughisana. Ya ce manzon Allah, kai mana addu'a Allah ya kawo mana ɗauki, ana cikin fari, ana cikin rashin ruwa, ana cikin tsanani, ana cikin kaza da kaza. To ya za ka ɗauko wannan? Ana yi maka maganar abin da Allah ya ce shirka ne. Allah ya ce amwatun ghairu ahya wa ma yash'uruna ayyana yub'asun. Ko kana nufin wani ayar ba ta da wata ma'ana ne? Ba ta da wata ma'ana? Ana maganar kiran wani koma bayan Allah bayan mutuwarsa, wannan shine shirka. Shi yasa Allah ya ce ilahukum ilahu wahid, abun bautarku bisa ga gaskiya da cancanta guda ɗaya ne, shine Allah. Wato kiransa, kiran wani Allah, roƙon wani Allah bayan mutuwarsa, ko manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama ka roƙa biyan buƙata bayan mutuwarsa, wannan shirka ne, kafirci ne, ridda ne daga musulunci, ridda ne daga musulunci. Ba shi ne tawassuli wanda aka yi a zamanin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ko a rayuwar manzan Allah ba, ko a wani lokaci cikin lokuta da suka gabata, ba shi ba ne.
Yo dama ina yake gudu in banda wurin manzanni? Tunda Allah ba ofis ne da shi ba, ka sha mai ka je wanda.
To ku ji wata magana mai muni, wai tunda Allah ba ofis ne da shi ba ka sha mai ka je. Wai tunda Allah ba ofis ne da shi ba ka sha mai ka je. Dan gidan Rasul Jarima, Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana a cikin Alƙur'ani cewa baya buƙatar tafinta, kuma Allah shine adalin sarkin da baya buƙatar kamun ƙafa daga bayinsa. Allah shine adalin sarkin da ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni. Allah ya ce idan bayina suka tambaye ka game da ni, fa inni qaribun, to ka sanar da su cewa ina kusa, ujibu da'watad da'i idza da'an, ina amsa addu'a, ina amsa roƙon mai roƙo, ina amsa addu'ar mai addu'a idza da'an, lokacin da ya kira ni ya roƙe ni. Falyastajibu li, to si amsa shari'ata, si aiki da shari'ata. Falyastajibu li wal yu'minu bi, kuma si imani da ni su kadaita ni, la'allahum yarshudun, za su samu shiriya kuma zan amsa addu'o'insu, zan biya musu bukatunsu. To kaji maganar Allah, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun.
Da haka shi Allah ai ya fi ƙarfin ofis ma. Ai ofis ne kamar yadda ka faɗa, ai sai an sha mai, ko ba haka ba? Yadda kuka saba, ai sai kun sha mai kuke tafiya Abuja ɗin ku bi ofisoshin da kuke zuwa. To shi Allah sauƙin gaya masa buƙatu ya fi sauƙin zuwa ofisoshi da kuke yi, domin ofisoshi sai kun sha mai. Shi Allah daga inda kake kawai, inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an. Wa idza sa'alaka ibadi, idan bayina suka tambaye ka, nan ba a ce wa ma manzon Allah ka ce musu ba, ba a ce faqul inni qaribun ba. Anan sai Allah ma ya ce a'a, ni zan ba da amsa, ba kai manzon Allah, tunda wannan tambayar saboda girmanta tambaya ce ta bauta, ta ibada. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ni zan ba da amsa, ni Allah ni zan ba da amsa da kaina. Sabanin tambayoyi da ake wa manzon Allah da yawa, sabanin tambayoyi da yawa da ake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa yasalunaka anil khamri wa yasalunaka anil shahril harami qitalin fihi wa yasalunaka madha yunfiquna, duk zaka ji an ce qul ko fa qul. Zaka ji an umarci manzon Allah ya ba da amsa, ya isar wa mutane wannan abu da suke tambaya na shari'a. Amma da aka yi tambaya cewa a qaribun rabbuna fanunadi, a qaribun rabbuna fanunaji, am ba'idun fanunadi, sai Allah da kansa ya rungumi ba da amsa din, sai Allah ya jibinci ba da amsa da kansa. Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi fa inni qaribun. Allah ya ce ni zan ba su amsa, ba kai ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Saboda wannan lamari ne da ba wanda yake shiga tsakanin bawa da Allah, ba mai shiga, ba mai shiga. Maganar ibada, maganar bauta, kowa zai fuskanci Allah ya bauta masa. Ba a buƙatar ofis bare a sai mai ɗan gidan ra'asul jarima. Ku ne kuka saba da ofis da kuma siyan mai don ku zagaye ofisoshi, ko ba haka ba? To amma shi Allah lamarinsa ya fi wannan. Lamarin Allah ya fi wannan. Allah baya buƙatar sai ka sai mai, Allah baya buƙatar sai ka tafi Abuja. Daga inda kake, ko ina kake a duniya, fa wa idza salaka ibadi anni fa inni qaribun.
Su ne su suka san ya ake yi. Ana gane har ma annabi ya ji daɗin wakan, ya ce wa ya haddace wakan da Abu Talib zama a Makka.
Eh, wannan waƙar da Abu Talib ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a Makka, wa abyaba yustasqa al-ghamamu bi wajhihi simalul yatama ismatun lil aramili. Wannan waƙar da Abu Talib ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama nan ai bata ci karo da shari'a ba. Ai babu wani abu a cikin waƙar wanda ya ci karo da shari'a a nan wurin. Cewa ana komawa zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a roƙe shi yayi addu'a, wannan ai bai ci karo da karantarwar musulunci ba. Wannan ai karantarwar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa har a zamanin Umar radiyallahu anhu an yi tawassuli da baffan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Abbas ibn Abdul Muttalib radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. Umar ya hau kan minbari ya ce Allahumma inna kunna idza ujidibna natawassalu ilayka bi nabiyyika fatasqina, Allahumma inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyyika fasqina. Sai Umar ya ce wa Abbas ibn Abdul Muttalib, daga hannunka kai mana addu'a. Ya Abbas, udu Allah an yughithana ko udu Allah an yasqiyana, ka roƙa mana Allah ya saukar mana da ruwa. To kaga a ɗauki wani bawan Allah a sa shi a gaba in za a yi addu'ar listisqa, ko kuma a koma lokacin da ake cikin wani yanayi a cewa bayan Allah ku sa mu cikin addu'a, wannan bai ci karo da sunna ba. Ana yi maka maganar roƙon mamata koma bayan Allah, a koma ana roƙon mamata koma bayan Allah, shi ake maka magana. Ina fata muna fahimta, wannan shine maganar da ake yi.
Ko abin da sai kan gaba goji sai da ci gani ya Rasulullah, ya tashi ya biya wakan baiti 80. Kamar fa wallahi da annabi ya tashi nuna mu'jiza, ikon Allah, shekara bata dawo ba sai gashi a sana'arsa da yau ya kure, an bai shugaban ma'aikatan na ƙasa baki ɗaya. Kuma lokacin da yake tambaya zai ba shi.
Jama'a, kun ji? Ya ce malamai masu karantar da tauhidi sun yi ca ga Ali Nuhu, suna gaya masa cewa babu mai bayarwa sai Allah. Ba a roƙon manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai kai a roƙe shi koma bayan Allah ba. Allah kaɗai ake roƙon biyan buƙata. Duk wanda bai yadda ba kuma arne ne, zindiki, bai da alaka da musulunci. Eh, ƙwarai da gaske malaman sunna sun gaya wa Ali Nuhu wannan maganar. To amma kun ji abin da ɗan gidan Rasul Jarima yake faɗa. Ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi nuna mu'jiza. Wato manzon Allah ya tashi nuna mana cewa daidai yake da Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wai manzon Allah ne ya nuna mu'jiza. Manzon Allah ne ya bashi, ya bawa Ali Nuhu shugaban 'yan fim ɗin Najeriya. To dan Allah jama'a, akwai waɗanda suke zagin manzon Allah, waɗanda ba su san darajar manzon Allah ba irin waɗannan 'yan ɗariƙa, irin waɗannan la'antattu. A ce in ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana bayarwa bayan mutuwa, a ce manzon Allah ya rasa abin da zai baka, in ka roƙe shi zai baka shugaban 'yan iska, shugaban tsinannu na Najeriya, 'yan fim. A ce wai manzon Allah ne ya bawa Ali Nuhu wai shugaban 'yan fim ɗin Najeriya. Idan manzon Allah zai baka, ai abin alkhairi zai bayar. Idan manzon Allah yana bayarwa, idan manzon Allah daidai yake da Allah, ɗan gidan Dahiru Bauchi, idan manzon Allah daidai yake da Allah, yana biyan bukatu, ana roƙonsa biyan bukatu yanda ake roƙon Allah, da Allah da manzon Allah duk ɗaya ne. Duk wanda ka roƙa yayi, ba Allah kaɗai ake roƙo biyan buƙata ba. Idan abin haka yake, to ai ka wulaƙanta manzon Allah in kace manzon Allah an roƙe shi kuma ya ba wa mutumin da ya roƙe shi, ya ba shi shugaban 'yan iskan Najeriya, shugaban tsinannu na Najeriya, shugaban fasikai fajirai na Najeriya. Ina ba ta muna fahimta. A ce manzala ne ba wa Ali Nuhu shugaban, manzala ya rasa abin da zai bashi idan manzala yana bayarwa sai shugaban fim, shugabancin fim. Manzala ne ya ba da shugabancin fasikanci, manzala ne ya ba da shugabancin wannan iskanci. Waɗannan la'antattu, tsinannu, fasikai cikin al'umma, 'yan fim. Babu wasu fasikai a faɗin Najeriya waɗanda Allah ya ɗebe wa albarka irin 'yan fim. Su ne, shi ne da Ali Nuhu ya samu shugabancinsu, shi ne wai manzo Allah ne ya bashi. To yanzu wannan kai ka san darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Wannan baka zagi manzon Allah ba? Baka zagi manzon Allah ba yanzu saboda Allah? Jama'a, ku duba mun da Allah. In dai wannan shugabanci na fasikanci da aka bawa shi wannan ɗan fim ɗin, in dai wannan shugabancin wai manzon Allah ne ya bashi, to wallahi duk wanda ya faɗi wannan magana ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To bare asali ƙarya ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba abun bauta ba ne. Manzon Allah ba abun bauta ba ne. Manzon Allah bai cancanci komai ba cikin ibada. Laisa laka min al'amri shay. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai da komai. Manzon Allah bai mallaki komai ba na biyan bukatunmu. Babu abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai iya biya na bukatunmu. Ba komai a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzo ne maɗaukaki, mai daraja, mai girma, Allah ya aiko shi ya isar da addinin musulunci, amma babu komai a hannunsa. Babu komai a hannunsa, babu arziki a hannunsa, babu wuta a hannunsa, babu aljanna a hannunsa, babu ɗaukaka a hannunsa, babu ƙasƙanci a hannunsa. Komai yana hannun Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Allah kaɗai ake roƙo. Kuma wannan shi ne abu da maza Allah ya karantar da mu. Duk wanda ya ce akwai wani abu cikin ayyukan Allah wanda yana hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan arne ne, zindiki, bai da alaka da musulunci ta kusa ko ta nesa. Ya ƙaryata manzon Allah, ya rusa addinin manzon Allah, ya rusa annabcin manzon Allah. Ina fata muna fahimta jama'a. Ina fata muna fahimta. Wai abun mamaki, abun takaici, da Allah jama'a ku dan ƙara taya ni saurare ku ji. Ku dan taya mu saurare ku ji, da Allah ku yi haƙuri.
Ka sha mai ka ji. Wai Da ji wannan su ne su suka san ya ake yi. Ana gane har ma annabi ya ji daɗin waƙan, ya ce wa ya haddace waƙan da Abu Talib zama a Makka ko abu ya ji sai ga wani sai da ya ce ga ya Rasulullah, ya tashi ya biya waƙan baiti 80. Aka marta wallahi da annabi ya tashi nuna mu'jiza, ikon Allah, shekara bata dawo ba sai gashi a sana'arsa da yau ya kure, an bai shugaban ma'aikatan na ƙasa baki ɗaya. Kuma lokacin da yake tambaya zai ba shi ma annabi bai sa ne ba ma wataƙila da wannan makami. Wanda suka
A taƙaice dai, a taƙaice ɗan gidan Ra'asul Jarima yana yi wa al'umma bayani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya bawa Ali Nuhu wato jagorancin harkar fina-finai ta Najeriya, saboda manzon Allah ya nuna mu'jiza, kuma manzon Allah ya nuna mana cewa daidai yake da Allah. Zaka iya roƙonsa ka bar Allah, zaka iya roƙon manzon Allah koma bayan Allah. To da haka ɗan gidan Rasul Jarima ya ce manzon Allah da ya tashi nuna mu'jiza kawai sai ya bawa Ali Nuhu ma shugaban 'yan fim ɗin Najeriya. To dan Allah jama'a ku taya ni dubawa, wannan zagin manzon Allah ne ko ba zagin manzon Allah ba ne? Wannan zagin manzon Allah ne ko ba zagin manzon Allah ba ne? Yanzu idan muka kaddara, mu kaddara ita shirka ɗin, mu kaddara shirkar cewa manzon Allah ana roƙonsa tare da Allah. A ce Ali Nuhu ya roƙi manzon Allah, ko manzon Allah ya rasa abin da zai bashi sai shugabanci na fim, shugabancin wasan kwaikwayo. Ka roƙi manzon Allah, manzon Allah ya rasa abin da zai baka sai shugabancin fasikanci da shugabanci na iskanci da shugabanci na tantiranci a cikin al'umma da lalata tarbiyya da duk wani kala na fasikanci da iskanci da karuwanci. A ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasa abin da zai bawa Ali Nuhu sai jagorancin wannan fasikanci da saban Allah. Jama'a, wannan an zagi manzon Allah ko ba zagi manzon Allah ba? Wannan zagi ne ga manzon Allah, dan gidan Rasul Jarima. Wallahi ka zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na farko ka kafirta ga addinin manzon Allah. Addinin manzon Allah shine Allah kadai ake roƙo biyan buƙata, kuma Allah kadai ke ikon ya biya bukatun bayinsa. Manzon Allah bai da komai cikin wato biyan bukatu. Laysa laka min al-amri shay aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Wasu mutane ne, wasu mushrikai ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka kashe masa sahabbansa, suka yi masa barna cikin abin nan rundunarsa. Manzo Allah ya wayi gari yana musu addu'a, yana tsine musu albarka a cikin sallah. Manzo Allah yana cewa Allahumma la'an fulanan wa fulanan, yana ambata sunan wasu kabilu waɗanda suka yi barna ga muminai, suka kashe sahabbai. Allah ya saukar da aya ya ce laisa laka min al-amri shay. Allah ya ce manzon Allah ba komai a hannunka, cewa su zama ‘'yan aljanna ko su zama ‘yan wuta, Allah ya gafarta musu ko Allah ya kama su da laifinsu, ba a hannunka yake ba ya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Gafarta zunubai ko kama mutane da laifukansu ko a shirye su su yi imani, duka ba a hannunka yake ba. Laisa alaika hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Ba kai kake iya shiryar da zukata ba. Afa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minin innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Manzo Allah aka ce masa baka iya shiryarwa, ba kai ka mallaki zukatan mutane da zaka iya karkatar da su zuwa ga shiriya ko kuma ka hana su karɓar shiriya ba. Ba kai kake gafarta zunuban mutane ba, ba kai kake ɗaukaka mutane ko ka ƙaskantar da su ba, ba kai kake da wuta ko kake da aljanna ba. Duk wannan na Allah ne. Laisa laka minal amri shay. Allah ya ce wa manzon Allah baka da komai cikin waɗannan al'amura, ayyukan Allah ne shi kaɗai. Ina ba ta muna fahimta, ayyukan Allah ne subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. To waɗannan mushrikai suna ganin idan aka kaɗaita Allah da ayyukansa, idan aka ce waɗannan ayyuka duka na Allah ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fiyayyen halitta wanda babu kamar sa a cikin bayan Allah, shi ma ba abokin tarayya ba ne ga Allah. Suna ganin idan aka yi haka, to ba a bawa manzon Allah matsayin da ya cancanta ba. Duk lokacin da aka karantar da tauhidi, aka nuna wa mutane kaɗaitakar Allah da ɗayantakar Allah da girman Allah da ɗaukakar Allah da korewa Allah abokan tarayya har cikin manzanninsa da annabawansa da halittunsa masu tsarki masu girma, kai har fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, shi ma bai da komai tare da Allah, bai mallaki komai ba tare da Allah. Baya kashewa, baya rayawa, baya iya gafarta zunubai, baya iya azurtawa, baya iya talautawa, baya iya shiryarwa, baya iya batarwa. Duk komai na hannun Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai. Duk wanda ya roki manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi shirka. Shi yasa muka rubuta cewa ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fiyayyen halitta bai cancanci a bauta masa ba tare da Allah. Ka faɗa ka maimaita, wallahi idan ka kasa faɗin wannan maganar, wallahi ba musuluncinka bai inganta ba. Wallahi na rantse maka da girman Allah, idan ka kasa cewa ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama fiyayyen halitta bai cancanci a bautata masa ba, bai kai ba, bauta na Allah ne shi kaɗai. Annabin da ya fi kowa girma da daraja wajen Allah, annabin mu Annabi Muhammadu, shi ma sallallahu alaihi wasallama, shi ma bai taka wannan ba, bai kai ba, bai cancanta ba. Allah kaɗai ya cancanta. Idan ka kasa faɗin wannan, na rantse maka da girman Allah, ranar gobe kiyama sai Allah ya tashe ka tare da arnan nan na Sabon Gari. Wallahi sai Allah ya tashe ka da Kirista. Wannan shine Kiristanci. Wannan shine Kiristanci, a kasa korewa annabawa cancantar ibada, a kasa korewa annabawa cancantar ibada. Ana ganin matsayinsu da suke da shi a wajen Allah ya kai har za a kasa kore musu cancantar ibada. Wannan shine Kiristanci. Idan baka san Kiristanci ba, wannan shine Kiristanci. Wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryama a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummiya ilahaini min dunillah. Ranar da Allah zai titsiye Annabi Isa alaihi salam, annabin Allah, manzo cikin manya-manyan manzanni masu daraja, masu kima, yana cikin wato ulul azmi minar rusul, manya-manyan manzannin nan masu daraja dakka, masu girma a wajen Allah, Annabi Isa yana cikinsu. Amma ranar gobe kiyama sai Allah ya titsiye shi. Wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryama, za a zo da Annabi Isa, Allah ya titsiye shi, ya ce a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummiya ilahaini min dunillah? Kai ne ka sa mutane ka ce musu kai ma ka kai matsayina na Allah? Kai ne ka ce da kai da mahaifiyarka Maryama, kai ne ka ce a bauta muku tare da ni, kuma kun kai a bauta muku? Allah ya titsiye Annabi Isa ya tambaye shi. Qala subhanaka, nan take Annabi Isa ya ce wa Allah subhanaka, ya ce Allah tsarki ya tabbata gare ka. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq, ba zai taɓa yiwuwa in yi ganganci in ɗauki haƙƙin Allah in jingina wa kaina ba. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq, in kuntu qultuhu faqad alimta. Allah, in dai na yi wannan ganganci, Allah ka sani. In kuntu qultuhu faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi, Allah ka san abin da yake cikin zuciyata, wala a'lamu ma fi nafsika, Allah ban san abin da ke cikin ranka ba. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi, Allah ba abin da nace musu sai abin da ka umarce ni da shi, ani ibudullaha rabbi wa rabbakum, nace ku bauta wa Allah, shine ubangiji na, shine ubangijinku. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, kuma zan iya ba da shaida a kansu iya tsawon lokacin da na kasance a cikinsu. Falamma tawaffaitani, Allah, lokacin da ka ɗauke ni kai sama da ni, kunta antar raqiba alaihim, Allah kai ka san halin da suke ciki, Allah kai ka san ayyukansu. Wa anta ala kulli shay'in shahid. Allah kai ne komai yake gudana akan iliminka, akan ganinka, akan jinka. Wa anta ala kulli shay'in shahid. In tu'adhibhum, Annabi Isa ya ce, ya Allah, in kai musu azaba, fa innahum ibaduka, bayinka ne, sai yanda kai da su. Wa in taghfir lahum, Allah in ka gafarta musu, fa innaka antal azizul hakim, lallai kai ne buwayi gagar misali kuma mai hikima cikin duk ayyukan da kake aikatawa. To kaji Annabi Isa alaihi salam, lokacin da Allah subhanahu wata'ala zai titsiye shi ranar gobe kiyama a tambaye shi. Haka mala'iku, duk girman mala'iku da darajarsu, da aka samu waɗanda suka bauta musu koma bayan Allah, su ma sai Allah ya titsiye su. Wa yawma yahshuruhum jami'an thumma yaqulu lil mala'ikati a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun. Haka Allah zai kawo mala'iku su ma gaba ɗaya a titsiye su, a ce musu, a ha'ula'i iyyakum kanu ya'buduna, waɗannan mushrikan ku suke bauta? Nan ma mala'iku su ce abin nan, wa yawma yahshuruhum jami'an thumma yaqulu lil mala'ikati a ha'ula'i, thumma yaqulu lil mala'ikati a ha'ula'i iyyakum kanu ya'buduna, qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim. Qalu, sai mala'iku su ce, subhanaka, ya Allah, tsarki ya tabbata gare ka, anta waliyuna min dunihim, Allah kai ne abin jibintar mu ba waɗannan mutane ba, Allah kai muka jibinta, Allah kai ne masoyinmu, masoyanmu, kai ne masoyinmu, mu masoyanka ne, Allah kai namu ne, ba ma tare da waɗannan, mu Allah muna tare da kai, kai muka runguma, kai muka jibinta, anta waliyuna min dunihim. Bal kanu ya'buduna aljinna aktsaruhum bihim mu'minun. Mala'iku su ce, a'a, mu ba ma mu suka bautawa ba, aljanu suke bauta ba mu ba. Walaysa hadha nafiyan liwuqu'il ibadati lil mala'ikati min dunillah. Wannan kuma ba wai mala'iku suna kora cewa an bauta musu koma bayan Allah ba, a'a, hadha kufrun bi ibadati man abadahum min dunillah kama huwa sha'nu ma'a kulli ma'bud. Ina ba da muna fahimta. Mala'iku ne za su kafirce wa bautar da aka yi musu, shine ma su ce ma su ba su ma sani ba, kamar da Allah ya ce, wa idza hushiran nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi ibadatihim kafirina. Ranar gobe kiyama duk wanda aka bauta koma bayan Allah zai kafirce wa wannan bautar da aka yi masa, kamar yadda Allah ta'ala ya ce, wa idza ra'a alladhina ashraku shuraka'ahum qalu rabbana ha'ula'i shuraka'una alladhina kunna nad'u min dunik fa alqaw ilayhim alqawla innakum lakadhibun wa alqaw ila Allah yawma idhin salama wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Wa idza ra'a alladhina ashraku shuraka'ahum, idan mushrikai suka ga ababen bautar su waɗanda suke bauta koma bayan Allah, qalu, sai su ce, ha'ula'i shuraka'una alladhina kunna nad'u min dunika, ya Allah, waɗancan su ne muke bauta koma bayanka. Fa alqaw ilaihimul qawla innakum lakadhibun. Dan su kuma kada a jaja musu matsala. Duk wanda aka bauta koma bayan Allah yana tsoron kada a ja masa matsala, kada a ja masa matsala, domin Allah ta'ala ya ce, innakum ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun law kana haula'i alihatan ma waraduha wa kullum fiha khalidun lahum fiha zafirun wa hum fiha lahum fiha zafirun wa hum fiha la yasma'un. Ina fata muna fahimta, domin Allah ya ce innal ladhina innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama. To duk wanda aka bauta koma bayan Allah ƙoƙari yake ya ƙaryata, ƙoƙari yake ya ce bai san zancen ba, ƙoƙari yake ya ce ba da yawunsa ba, ƙoƙari yake ya ce shi bai san maganar ba. Mala'iku suka ce, bal kanu ya'buduna aljinna aktsaruhum bihim mu'minun. Annabi Isa ya ce, subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq.
Ina fata muna fahimta. Duk wanda aka bauta koma bayan Allah, in aka ce masa ya aka yi, sai ya ce wallahi shi ba a bauta masa ba, bai san zancen ba. Wa idza hushira nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi ibadatihim kafirin, wa kanu bi ibadatihim kafirina. Afara'aita man ittakhadha, afara'aita alladhi, Allahu akbar, afara'aita man ittakhadha min duni, afara'aita alladhi kafara bi ayati, afara'aita alladhi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada, attala al-ghaiba am ittakhadha inda ar-rahmani ahda, kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al-azabi madda wa narithuhu ma yaqulu wa ya'tina farda. Sai Allah ya ce wattakhadhu min dunillahi, wattakhadhu min dunihi alihatan liyakunu lahum izza. Sai Allah ya ce kalla sayakfuruna bi ibadatihim wa yakununa alaihim didda. Wattakhadhu min dunihi alihatan liyakunu lahum izza, kalla sayakfuruna bi ibadatihim wa yakununa alaihim didda. Ina fata muna fahimta, yan musulmi. Duk wanda aka bauta koma bayan Allah zai zo ya ce wallahi bai san maganar ba, ƙarya ne, shi ba a bauta masa ba. Saboda innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi addu'a, yace: Allahumma la taj'al qabri wasanan yu'bad, ishtadda ghadabullah ala qaumin ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Manzo Allah yace Allahumma la taj'al, hadisin Ibn Umar da Ibn Mas'ud cikin Sahihi Ibn Khuzaima da Sahihu Ibn Hibban. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace: Allahumma la taj'al qabri wasanan yu'bad. Ya Allah, kada ka bawa mushrikai dama su riki kabari na abun bauta. Allah, kada ka ba da dama kabari na ya zama gunki ana bautarsa koma bayan Allah. Manzo Allah yayi addu'a kada kabarinsa ya fada hannun waɗannan mushrikai 'yan ɗariƙa, 'yan Tijjaniya. Manzon Allah yayi addu'a kada kabarinsa ya fada hannun mushrikai su yi bautarsa koma bayan Allah. Allahumma la taj'al qabri wasanan yu'bad. Yace ishtadda ghadabullah ala qaumin ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Lallai fushin Allah mai tsanani ya tabbata ga mutanen da suka riki kaburburan annabawa a matsayin wurin bautar Allah. Wato bautar Allah kadai a wajen kaburburan annabawa abu ne da yake jawo fushin Allah. Ka bauta wa Allah, ba fa ka bauta wa annabawan ba, ka bauta wa Allah amma a wajen da kabarin annabawa ne, kabari ne na annabawa a wurin. Maza Allah ya ce ishtadda ghadabullah, fushin Allah mai tsanani ya tabbata ga masu bautar Allah a kushewar annabawa, masu bautar Allah a kabarin annabawa, Allah ya tsine musu albarka, fushin Allah ya tabbata gare su. To don haka jama'a, kuna ganin za mu ji tsoron 'yan ɗariƙa don kada su ce ba ma ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kada su ce mun yi ɓatanci ga manzan Allah? Kuna ganin wannan zai sa mu ja baya, mu kasa karantar da al'umma tauhidi, mu kasa jawo ayoyin Alƙur'ani, mu kasa ɗora mutane akan kaɗaita Allah da kafircewa bautar duk wani abin bauta koma bayan Allah? Za mu kasa karantar da al'umma cewa annabawa baki ɗayansu babu wanda ya cancanci a bauta masa koma bayan Allah? Za mu kasa karantar da littattafai na tauhidi? Za mu kasa karantar da littattafan malamanmu na tauhidi, na kaɗaita Allah? Za mu kasa karanta wannan littafi na Tafsiru Kalimatit Tauhid na Sheikh Al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab, na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, inda yake cewa: fa'alam, kai sani, anna hadhihi al-kalima, wannan kalma ta la ilaha illallah, nafiyun wa isbatun. Nafiyun, tana korewa, Wa isbatun, kuma akwai tabbatarwa a cikinta. Nafiyul ilahiyyati amma siwa Allah, kore cancantar ibada daga wanda ba Allah ba, minal mursalina, na daga dangin manzanni, hatta Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, inji Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Yace hatta Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce wa minal mala'ika, na jinsin mala'iku kuma, hatta Jibrila, ko Jibrilu alaihi salam. In ana zancen annabawa mutane, to mazala shine ƙarshe. Me nake nufi ƙarshe? Wato shine mafi ɗaukaka a cikinsu. Manzo Allah shi ya rufe ƙofa a daraja. Manzo Allah shine mafi girma a cikin dukkanin annabawan Allah. Idan ana maganar mala'iku, Jibrilu shine mafi daraja, mafi girmansu. To mafi girman manzanni na mutane da mafi girman manzanni na mala'iku ba su cancanci komai ba cikin ibadar da ake yi wa Allah. To wane ne kuma zai cancanci a bauta masa tare da Allah? Don haka hatta Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, fiyayyen halitta, bai cancanci a bauta masa tare da Allah ba. Allah ta'ala ya ce wala qad uhiya ilaika. Allah ya ce haƙiƙa mun yi wahayi zuwa gare ka, wa ilal ladhina min qablika, kuma mun yi wahayi zuwa ga annabawan da suka gabace ka, la in ashrakta, wallahi Annabi Muhammadu, kai a matsayinka na Annabi Muhammadu, a matsayinka na Khalilur Rahman, a darajarka wajen Allah da matsayinka wajen Allah, la in ashrakta, wallahi idan kai shirka, kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wallahi idan ka sawa Allah kishiya, la yahbatanna amaluka, wallahi sai ayyukanka su rushe, wala takunanna minal khasirina, kuma wallahi Annabi Muhammadu sai ka kasance cikin waɗanda za su yi asara in dai kai shirka ka sanya wa Allah kishiya. To ku duba jama'a, wannan magana mai ƙarfi, mai kaushi, mai tsanani ana yin ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama don mu gane cewa tauhidi ba maganar wasa ba ce. Inda ana cewa manzon Allah la yahbatanna amaluka, ana cewa manzon Allah Allah zai rusa ayyukanka, ayyukanka za su rushe, wala takunanna, da nunu taukidi thaqila ake cewa manzon Allah wala takunanna minal khasirina, kuma wallahi sai kayi asara. Wa ake wa magana? Fiyayyen halitta Annabi Muhammadu. Magana tauhidi jama'a za ta zama abun wasa? Irin wannan magana mai tsanani da aka yi wa manzon